Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi da gare ku. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wani karatu mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan karatu raddi ne tare da martani zuwa ga ‘yan Izala akan wai shin ɗariƙar Tijjaniya ta fita daga cikin da'irar koyarwar Alƙur'ani da sunna, wato sunna shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duba da kiraye-kiraye tare da maganganu da wasu malaman Izala suka fito suke ci gaba da yi cewa ɗariƙar Tijjaniya babu ita a cikin Alƙur'ani, babu ita a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ba musulunci bace ba tunda ba ta cikin wannan da'irar. To shi yasa muka ga ya dace a fito a ƙara fitar da wannan karatu a tabbatar shin akwai ta a cikin Alƙur'ani da hadisi ko babu, wanda gwarzon matashin malamin nan da aka sani, wato Sheikh Sharif Abba Ahmad Muƙaddam, zai gabatar da wannan karatu yanzu insha Allahu. Zai gabatar da wannan karatun nan ta ilimi da ikon Allah ba tare da ɓata lokaci ba in Allah ya yarda. Yanzu za ku mu sada ku da shi Sharif Abba a ji yaya abin yake. Shin akwai ɗariƙar Tijjaniya tana cikin Alƙur'ani da hadisi ne ko kuma ba ta ciki? Insha Allahu yanzu za mu sada ku da malam. Amma kafin nan, da Allah in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ne, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma a ƙoƙari a danna mana like, sannan a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa cewa zan kasance a wannan feji mai albarka don tattauna muhimmin maudu'i na alaƙar ɗariƙar Tijjaniya da kitabu da sunna, wanda da yawa tun da sababbin ƙungiyoyin nan suka zo na zamani muna ji suna cewa wannan ɗariƙar bid'a ce, wannan ɗariƙar ta saɓa wa sunna, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi ɗariƙar nan ba, sahabbai ba su yi ɗariƙa ba, tabi'ai ba su yi ɗariƙa ba, da sauran dai abubuwa wanda suka zo da shi dan a daina tafiya akan wannan tafarki na iyaye da kakanni da suka ɗora mu akai. Wannan ne yasa aka ga ya kamata a zo a tattauna wannan maudu'i a wannan shafi mai albarka, wanda wannan maudu'in zai zamo ɗori ne akan jawaban da aka gabatar a shafinmu na Annajil Hamid a Maulidin Shehu Tijjani da muka yi, wanda malaminmu Dr. Tahir Lawan Mu'az ya ɗauki tarihi na shakhsiyyar Shehu Tijjani ya yi mana tun daga haihuwar Shehu Tijjani, dangin Shehu Tijjani, inda Shehu Tijjani ya tashi, gwagwarmayarsa ta ilimi, gwagwarmayarsa ta ibada, da gwagwarmayarsa ta sairi zuwa ga Allah, da yadda ma ya karɓi wannan ɗariƙa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ya gama, malaminmu Dr. Shehi Mai Jama'a shi ma ya zo ya yi jawabi akan faɗin Shehu Tijjani, a faɗinsa wanda yake mashhuri, idza sami'tum minni aw idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Wato idan kun ji an ce ni Shehu Tijjani na ce wani abu, to ku auna wannan abin da na faɗa da ma'aunin shari'a. Idan abin da na faɗa ya dace da shari'a, to ku yi amfani da shi. Idan kuma bai dace da shari'a ba, ku yadda shi, ba ni na faɗa ba. Bit tafsili akan wannan magana da Shehu Tijjani, wanda sai da ya gaya mana wani irin ma'aunai ma ake buƙata a mutum da zai zamo har zai iya yin wannan awon da Shehu Tijjani ya faɗa, da irin malaman da suka yabi Shehu Tijjani, da irin malaman da suka faɗi yadda Shehu Tijjani yake tafiya akan sunna, da yadda Shehu Tijjani yake daga cikin manyan malaman mazhaban Malikiya. Shehi Mai Jama'a ya yi wannan.
To shine muka ga ya kamata ita ma kanta ɗariƙan nan, dinda tana da alaƙa da Shehu Tijjani kai tsaye, ya kamata ita ma a zo a yi mata topic na musamman. Wannan ne yasa za mu zo mu gabatar da wannan topic ɗin kamar yadda sai ya muku bayani a baya. Abubuwan da nake ganin ya kamata mu kalla a wannan topic ɗin, idan lokaci ya ba mu dama, na farko za mu duba shin musuluncin nan ma makamai nawa yake da su? Sannan a cikin waɗannan makaman na musulunci, wanne ne ɗariƙa take da alaƙa da su? Sannan bayan wannan za mu duba a ita kanta bida'a da ake tsorata mutanenmu da ita, ake sa wanda ba su karatu ba suna barin ɗariƙa saboda ana cewa bida'a ce. Wai mecece bida'an nan ma abun malamai? Sannan bayan wannan za mu zo mu duba yadda ɗariƙan nan take da alaƙa da kitabu da sunna ta ko'ina. Za mu ɗauki komai filla-filla, za mu faɗi hujjarsu a cikin kitabu da sunna. Sannan a ƙarshe za mu faɗi wato falalar haɗuwa da ake yi a yi zikiri ko haɗuwa da ake yi a yi wazifa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai di.
Na'am, Sharif.
Sai mu shiga kai tsaye.
Ubangiji maɗaukakin sarki, gashi Sharif ya ɗauko abin ma ala ahsani wajhin, ya ɗauko hanya mai kyau. Wato komai a yi shi filla filla bit tafsir. To gare da cewa kuma lokacin namu ba zai wuce ko awa ɗaya ba, dan 9 zuwa da rabi ne za mu tashi ba. Ko a wannan za mu cinye, in ma ba mu cinye a wannan halkar ba, sati mai zuwa rana ita yau za mu ƙara zuwa da Sharif a ɗora mana, a bi mana karatu tiryan tiryan, a hankali a hankali, har sai ya zamanto wanda ya fi kowa daƙiƙanci a aji ya fahimta. Insha Allah.
Insha Allah.
Muna saurara insha Allah.
Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo, sahabbai suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, wanda wannan mutumin da ya zo ba su iya tare shi ba, sai da ya zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun rawaito shi, sai ya zo ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ɗauki tafukansa ya ɗora a cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Muhammadu. Kaga tun da ya ce ya Muhammadu, wannan dole ya sawa sahabbai wahami, kenan ba musulmi ba ne ba. Dan da musulmi ne dole zai ce shine ya Rasulullahi, amma sai ya ce ya Muhammadu. Ya ce kaga ai Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa sahabbai yadda za su dinga kiran Annabi, ba yadda suka ga dama za su kira ba. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum. Ya Muhammadu, wanda yake nuna musu anya kuwa wannan musulmi ne. Daman a baya Sayyidina Umar ya ce ɗaya daga cikin mu bai san shi ba, bai san shi ba. Dan a lokacin sahabbai sun cika, ya kamata a ce wani daga cikin sahabban ya san shi, amma ba wanda ya san shi. Kuma sai ya ƙara cewa ya Muhammadu, kaga ya ƙara sa musu iskali. Sai ya ce akhbirni anil Islami, ka bani labari menene musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda ake cewa musulunci shine shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka faɗe ta a harshe sannan ka ƙudirce ta a cikin zuciya. Sannan bayan wannan mutum zai tsaye da sallah guda biyar. Bayan sallolin nan guda biyar, mutum zai yi azumi guda 30 ko 29 a watan Ramadan. Bayan azumi sannan mutum zai ba da zakka idan kuɗinsa sun kai nisabin zakka. Sannan zai je hajji idan yana da ikon zuwa hajji. Waɗannan su ne musulunci abinda Annabi ya gaya mai. Sai ya ce wa Annabi sadaqata. Sai wannan ya ƙara sa wa sahabbai iskali, ya za ka zo kai tambaya kuma a gaya ma ka ce gaskiya ne, ka sani kenan.
Gaskiya ne, wannan haka yake. Kada a kuma na ce wai gaskiya ne.
Mukami na
gaskiya ne. Ka tambayi abu An baka amsa kuma ka ce gaskiya ne, to kenan dama ka sani, zuwa kai tambaya kenan ka ji gaskiya za a gaya maka abin da ka sani ko ba haka ba.
Maki yana tambayar sa kuma yana gaskata shi.
Na gaskiya da mamaki a ciki.
Sannan Kuma ba iya wannan hadisi, in ka riƙe waɗannan abubuwan guda biyar, to za su kai ka ga aljanna. In ba ka saɓan Allah kuma kana bin abubuwan da suke na halal, kana barin abin da yake na haram, kamar yadda wani hadisin ya faɗa. Wani sahabi ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: "Ara'aita idza sallaitul maktubat wa sumtu Ramadan wa alaltul halal wa haramtul harama wa lam azid ala zalika shay'an adkhulul janna?" Yace: "Ya Rasulullah, shin kana ganin idan na yi sallah abin wajabtawa, na yi azumi abun wajabtawa, sannan duk abin da yake halal ne na zo mai, duk abin da yake haram ne na guje shi, shin zan shiga aljanna?" Sai Annabi ya ce mai: "Na'am, zaka shiga aljanna." Abin da yake iskali a nan shine ahlaltul halala wa haramtul harama. Kaga kenan idan baka iya tsayar da wannan abubuwan guda biyu ba, dole zaka buƙaci wani abu wanda zai sa ka wato cike wannan gibin naka.
Gaskiya ne.
To don haka waɗannan su ne makamin da suke na musulunci, foundation wanda duk musulmi sai ya yi su yake cika cikakken musulmi. Bayan ka cika akan wannan
Wa'innan abubuwa guda biyar kenan.
Waɗannan abubuwan guda biyar. Bayan ka gama da waɗannan, sai mukami na biyu shine maqamul iman, wanda shi ma Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai: "An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi." Yace abin da ake kira da imani shine kai imani da Allah da manzanninsa da mala'ikunsa da littattafansa da ranar lahira, sannan kai imani da wato kaddara, alkhairin kaddaran ne ko kuma akasinta shine shari. Sannan sai ya tambaye shi makami na uku shine maqamul ihsan. Yace: "Menene ihsani?" Sai ya ce: "Anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Ka bautawa Allah kamar yana ganinka, idan kai baka kamar kana ganin sa, idan kai baka ganin sa shi yana ganin ka. To abin da za mu yi magana a nan shine maqamul iman ɗin nan, wanda shine sama da maqamul islam. Shi maqamul iman ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da yasa imani yake yin sama da abin da yake sawa imani yayi ƙasa. Ya ce: al-imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi nuqsaniha. Imani
Na'am.
yana yin yazidu, yana ƙaruwa, wa yanqusu, yana raguwa. Yazidu bi ziyadatil a'mal, yana ƙaruwa da yawaita aiki, mutum ya dinga yawaita aiki. Wa yanqusu bi nuqsaniha, sannan yana tawaya da tawayar aiki. Wanda akwai wani hadisi wanda Allah subhanahu wata'ala ya zo, hadisul qudsi ne, wanda Allah ya ƙara bayani akan wilaya a cikinsa.
Na'am.
Ya ƙare mana bayani akan wannan hadisin na al-imani yazidu wa yanqusu. Allah subhanahu wata'ala ya man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda ya gaba da waliyina ya ce da ni na fito mai faɗa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taraktuhu alayhi." Bawana bai kusace ni da wani abu mafi soyuwa a gare ni kamar abin da na fallanta mai. Shine waɗancan abubuwan guda biyar da suke maqamul islam. Babu abin da Allah yake so ka kusance shi da su kamar waɗancan abubuwan na maqamul islam, saboda su ne foundation na addini.
Na'am.
Sannan sai a gaba aka tsallaka magana akan maqamul iman, sai Allah ya ce: "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu." Yace bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da na fulfuliya sai na so shi. Kaga kenan na fulfulin can shine magana akan al-iman yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadatil a'mal wa yanqusu bi nuqsaniha. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to idan Allah ya so ka, menene sakamakon? Sai Allah ya ce: "Fa iza ahabbtu", idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai na zama ji wanda yake ji da shi. Yanzu abinda ba zai taɓa yiwuwa ba a mutuntaka, mutum ba zai taɓa yiwuwa ya iya jiyo abun ba, sai mutum ya jiyo. Kamar misali, Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa ya biyo takun Bilalu a cikin aljanna ba? Sayyidi. Sayyidi.
Network ɗina ne yake min rawa wallahi.
Okay. Kana ji yanzu?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kana ji yanzu?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kana ji? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sayyidi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafulfuli har sai na so shi. Nafulfulin nan shine Allah subhanahu wata'ala ya fallanta ma waɗancan abubuwan guda biyar, sai ka zo ka ƙara a kai, sunan wannan abun nafila. Allah ya fallanta ma kai la ilaha illallah guda ɗaya a rayuwarka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ka ce na ƙara a kaina kullum zan dinga yin 100. Sunan wannan la ilaha illallah taka nafila, kuma wannan la ilaha illallah da ka ƙara za ta sa Allah ya soka. Allah subhanahu wata'ala ya fallanta ma sallah guda biyar, sai ka ce da daddare zan dinga tashi ina yin raka'a 10. Sunan wannan raka'a 10 nafila, Allah ta dalilin wannan raka'a 10 zai soka. Allah subhanahu wata'ala ya fallanta maka yaji guda ɗaya, sai ka ƙara akan wannan ɗayan, sunan wannan sauran da kai sunansa nafila, Allah subhanahu wata'ala zai soka ta dalilin wannan. To sakamakon da zaka samu ta dalilin wannan soyayyar shine Allah subhanahu wata'ala zai zamo jinka da kake ji da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa ya ji takun Bilalu a cikin aljanna. Abinda Allah subhanahu wata'ala a jin da Allah ya bawa ɗan adam a waƙi'i ba zai jiyo abin da yake can nesa da shi ma, kamar abin da yake misali kilomita 2, kilomita 1 ba zai taɓa ji ba. Amma idan Allah subhanahu wata'ala ya zama wannan jin nasa, sai ya jiyo abin da ake yi a wannan kilomita 10, kamar yadda annabi ya jiyo abin da yake gaba da lahira shine aljanna. Sannan ya ce wa basara wallazi yubsiru bihi, da gani wanda yake gani da shi. Kamar misali abin da yake fiye da kilomita 10 nan sai ka gan shi, wanda a ganin ɗan adam ba zai iya wuce limit ɗin abin da zai iya ganowa ba. Amma in Allah ya zama ganin nan naka, kawai sai ka iya gano abin da yake faruwa a wani garin da ba wannan garin naku ba. To kaga kenan wannan abin naka shine abin da ake kira da tasrifi ko karama. Sannan ya ce wa yada wullati ya buɗi biha, da hannu wanda yake damƙa da ita. Kamar misali a cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunainu ya ɗibi ƙasa ya watsa, ta shiga idan kafirai gaba ɗaya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullah, ba kai jifa ba lokacin da kai jifa, Allah ne yayi wannan jifa. Saboda a waƙi na mutum ba ta yadda za a yi mutum ya ɗibi ƙasa ya watsa ta shiga cikin idanun dubunnan mutane. Ko abokinka ka ɗibi ƙasa ka watsa mai, idan ka watsa ƙasar nan saboda saurin ido kafin ta shiga idan nasa zai yi sauri ya rufe idansa gaba ɗaya, ƙasar nan ba za ta shiga ba. Amma annabi yawa ya ɗibi wannan ƙasar ya watsa ta ta shiga idan kafiran nan gaba ɗaya. To wannan abin, wannan nafulfulin su suke kawowa, kai ma sai Allah ya ma irin wannan abin. Wa rijla wallati yamshi biha, da ƙafa wanda yake tafiya da ita. Sai kaga mutum yana zaune a gida sai ya ce gashi yanzu ƙafarsa ta shiga aljanna. To wannan ƙafar tasa da ta shiga aljanna, waɗannan ayyukan da yake yi su za su bayi zuwa yi wannan abin. To wannan nafilar ita ce abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya bashi. Kamar misali shi kansa bakancan nan, ka ce na yi wa Allah subhanahu wata'ala alƙawarin zan yi abu kaza. Na yi wa Allah subhanahu wata'ala alƙawarin kullum zan dinga la ilaha illallah 100. Na yi wa Allah alƙawarin kullum zan dinga salatin annabi 100. Na yi wa Allah alƙawarin kullum zan dinga istighfari 100. Wannan abun ba wai a zamanin nan aka fare shi ba, ba daga baya baya aka fare shi ba. Sahabbai ma suna yi, wanda ayar Qur'ani ita ce ta faɗi wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce yufuna bin nazari Wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatiran. Suna cikawa da bakance, suna tsoron rana wadda wannan ranar sharrin ta ya zamo maɗaiɗaici, ita ce ranar alkiyama. Annazarun nan abun malamai, kamar yadda Imamul Qurtubi ya fassara, shine mutum ya fallanta wa kansa abin da Allah bai fallanta mai ba. Kamar misali wannan aikin da muke yi na ɗariƙa, ka ce zan dinga yi wa Allah istighfari 100, zan dinga yi wa annabi salati guda 100, zan dinga la ilaha illallah guda 100. Wanda Allah subhanahu wata'ala a nan yana yaban sahabbai ne ya tabbatar da cewa suna yin waɗannan abubuwa. To, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, wanda ganin annabin nan a fili abu ne shi ma wanda yake matabbaci a cikin sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce mara'ani fil manami fasayani fil yaqzati, wanda ya ganni a mafarki da sannu zai ganni a farke, wala ya tamassalu shaytanu bi, shaydan baya kama da ni. Wanda akwai saɓani tsakanin malamai akan cewa shin wannan ganin gani ne na ƙugu-ƙugu ko ba na ƙugu-ƙugu ba ne ba. Amma malaman da suka fi rinjaye shine idan ka ga annabi a mafarki za ka gan shi a zahiri a duniya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya raya annabawa lokacin da annabi ya Isra'i har annabi ya yi sallah da su. Wanda yake nuna cewa Allah zai iya raya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ka gan shi a fili har ya baka sako. Wanda ita kanta wannan sinin ta sofa tana nuni da wannan abin, domin a larabci idan aka yi amfani da wannan sin ɗin a fi'ili mudari'i tana nuni da cewa abin a kusa za a yi shi ba a nesa ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, Allah subhanahu wata'ala yana faɗan wannan sai kafiran suka fara faɗa cewa me yasa suka canja alƙibla, me yasa suka canja alƙibla. Sai di network ɗinsa ya yi rawa ya sauka kuma yanzu bai da ba. Me yasa suka canja alƙibla, me yasa suka canja alƙibla? Wanda ganin annabin nan a fili kamar yadda na faɗa yana yiwuwa, wanda a wannan shafin na Sarki Zaki an zo an yi muƙabala akan wannan ganin Shehu Tijjani ga annabi a fili, wanda malaminmu Sayyidu Munir Koza ya zo ya ƙure malamin Izala Asadus Sunna ko Asadul Izala, wanda yake ganin cewa abin ba zai yiwu ba, wanda duk wanda ya bibi wannan muƙabalar ya ga yadda abin ya kaya, kuma ya tabbatar da cewa wato za a iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Daga cikin malaman da suka yi rubutu akan cewa za a iya ganin Annabi a fili akwai babban malamin nan al-Imam Suyuti, ya yi rubutu akan wannan matsalar, ya yi tahalilin ta sosai, wanda wannan yake nuna mana cewa malamai sun tafi akan cewa za a iya ganin Annabi a fili ɗin nan, kuma ya baka abu ka zo ka isar da sako. Kuma ma shi ko ma shedan ne ya gaya ma ya baka sako na sharri ya ce ka dinga yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ka karɓi wannan abun ka aikata. A kissa Abu Huraira, ya ba wa Abu Huraira ayatul kursi, ya zo ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce gaskiya ya faɗa amma shi maƙaryaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Huraira ya ci gaba da yi. Kaga kenan idan har shedan zai ba da aiki managarci a ce a yi, ina kuma ga jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Shehu Tijjani. Muhallin shahid a nan shine ana iya ganin Annabi a fili kuma Annabi ya ba da sako. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ga Annabi a fili kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan ɗariƙar, wanda wannan ɗariƙar dukkan abubuwan da suke cikinta abubuwa ne wanda suke a kitabu da sunna. Arkan na wannan ɗariƙar abubuwa ne wanda suka tabbata a cikin kitabu da sunna. Shi yasa Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kawo Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin Ruhul Adab yake cewa dariqa mahadul fadli wa ridwani ussisa bis sunnati wal furqani faltumsiku dariqatat Tijani dariqa mahadul fadli wa ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Yace nasiha ce daga gare ni zuwa ƴan uwana, ku yi riko da ɗariƙar Shehu Tijjani. Ita wannan ɗariƙar ta Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta tsantsar falalar Allah da yardar Allah, kuma ɗariƙa ce wadda aka gina ta akan kitabu da sunna, wanda yanzu bayanin da zai zo a gaba zai bayyana mana yadda aka gina wannan ɗariƙar akan kitabu da sunna. A ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce wadda take da rukunai guda huɗu ko biyar.
Rukuni na farko shine niyya, wanda ita kanta niyyan nan aba ce wadda Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya, kuma kowane mutum akwai abin da ya niyyata, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Bayan wannan sai istighfari. Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu yi istighfari. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusilu samaa alaikum midrara. A cikin kissa Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce da jama'arsa, ku nemi gafarar Ubangijinku, hakika Ubangijinku mai gafarta mai gafara ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin suna istighfari. Allah ba mai musu azaba ba ne, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin kana cikin su ya Rasulullah. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin suna yin istighfari. Sannan a wata aya Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku mu'minai, tabbas za ku samu babban rabo da wannan tuban da kuka yi. Allah subhanahu wata'ala a wata aya yana faɗa yana cewa wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku, hakika Ubangijinku mai karɓar gafara ne. Kaga kenan wannan wato istighfarin abu ne wanda yake a cikin Alkur'ani, din daga ayoyi masu tarin yawa sun nuna da dole dan adam ya nemi gafara Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala yake umartarsa da ya nemi gafara. Sannan bayan wannan a hadisai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan istighfarin nan. Kamar misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yuganu ala qalbi, sai dai ta dawo, innahu la yuganu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi yawmi mi'ata marra. Sai dai ka dawo, ka dawo. Haƙiƙa lamarin da sha'anin ana rufewa a bisa zuciyata, sai dai ni haƙiƙa ina yin istighfari a rana so 70. A wata ruwaya kuma ya ce aksar min 70 mara, fiye da so 70, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ma'asumi, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye shi daga yin zunubi, baya ma ɗarsa cewa zai yi zunubi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mai zunubinsa da ya gabata da zunubinsa da ya jinkirta. Idan ma za a yi zunubin bayan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara cewa ba zai taɓa yin zunubin ba, idan shi yana neman gafara Allah so 70 a rana, ina kuma ga mu wanda zunubin nan ya zama mana kamar numfashi ko da yaushe yin sa muke yi. Kaga kenan mu ne aula da mu zamo muna yin wannan istighfari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yana cewa laulam wallazi nafsi biyadihi law lam tuznibu lazaba Allahu bikum wa laja'a biqaumin yuznibuna wa yastaghfiruna Allah. Ba daban kuna yin zunubi ba, da Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da ku, ya zo da jama'ar da suke yin zunubi suke neman gafarar Allah. A wani hadisin wanda yake ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duba liman wujida fi sahifatihi istighfarun kasirun, ko duba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kasiran. Farin ciki ya tabbata ga wanda aka samu a istighfari mai yawa a cikin sahifarsa. Kaga kenan Annabi sallallahu istighfari abu ne wanda ya zo a cikin sunna. Dan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce mu yi istighfari, ya kamata mu yi saboda wannan abin ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai rukuni na biyu shine salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi salati da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi taslimi wanda yake taslimi gare shi. Kaga kenan Allah subhanahu wata'ala da kansa, Allah subhanahu wata'ala shi ake yi wa ibada.
Amma a nan ya ce yana yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce mala'ikunsu suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ya tashi bai ce ya ku musulmai ku yi salati ba, sai ya ce ya ku muminai ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan dukkan masu yin wannan salatin muminai ne. Kuma salati ya zo a cikin wato Alqur'ani, ya zo a cikin alkitabu, shine Alqur'ani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaihi salatan wahida wa man salla alaihi ashara sallallahu alaihi biha, sallallahu alaihi biha alf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk salati 100, wanda ya mai salati 100, Allah zai mai salati 1000. Wanda wannan yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaita mana da mai salati ɗin nan. Kuma babu abin da yake haɗa bawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake kai shi ga halayar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yi mai salati. Domin hadisi ingantacce ya zo cewa duk wanda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, za a faɗa a kabarinsa akwai mala'ika wanda aka wakilta zai ce, ya Rasulallah, wane ɗan wane ya yi ma salati. A gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kai mai salati a kowane gari kake, kowane mahaifinka za a gaya mai, za a gaya mai sunanka, za a gaya mai sunan mahaifinka, kuma a tabbatar da cewa ka yi mai salatin nan. Kaga kenan salatin nan abu ne wanda ya zo a cikin sunna. Sannan sai rukuni na uku shine la ilaha illallah, ko rukuni na huɗu shine la ilaha illallah, wanda shine ƙarshe, hailala kenan. Allah subhanahu wata'ala, ambatan Allah kenan. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabi, ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan kun gama sallah, ku ci gaba da ambatan Allah a halin tsayuwa da halin zama da kuma halin kwanciya. Sannan a wata aya Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa masu hankali ma su ne masu ambatan Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa akwai ayoyi cikin sabawa ta inda fi ikhtilafil laili, a cikin sabawar dare da rana, a cikin halittar sama da ƙasa da sabawar dare da rana. Kamar tambaya Allah aka yi, wannan ayoyin gawa suke? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce li'ulil albab, ga masu hankali. Kamar tambaya aka yi, Allah su wane ne masu hankalin nan? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman, su ne masu ambatan Allah a halin tsayuwa wa qu'udan da halin zama wa ala junubihim, haka in sun kwanta. Kaga kenan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana masu ambatan Allah nan su ne masu hankali. Idan baka ambatan Allah, baka cikin masu hankali. Sai di.
Ahlan wa sahlan.
Na'am.
Ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, ina jin ka.
Okay. Ambatan Allah nan, masu ambatan Allah nan su ne masu hankali. Kaga bayan Allah ya umarta da a ambaci Allah, ya hankali shine ka zamo kana cikin masu ambatan Allah. Sannan a wata aya, idan muka duba za mu ga a wata aya Allah subhanahu matsayi shine mutum ya zamo daga cikin masu ambatan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Sannan a ƙarshe ya ce wazzakirina Allah kasiran wazzakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa musulmai maza da musulmai mata. Ya tafi dai a ƙarshe matsayin da yake na ƙarshe shine masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa. Waɗannan ya tanadan musu gafara da lada wanda yake mai girma.
Inna salata tanha anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Haƙiƙa sallah tana hani ga barin yin alfasha da banki, amma wallahi ambatan Allah shine mafi girma daga ita yin sallar da kuma hani daga barin alfasha da abin ki din. Sai dai kaga kenan wannan yana nuna mana girman zikiri wanda ba iya a cikin Alƙur'ani ba, nuna mana girman zikirin nan, ya nuna mana cewa la ilaha illallah nan da muke yi a cikin ɗariƙa ita ce mafificin zikiri. Ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah. A wani hadisin ingantacce yana cewa bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha an tariq. Allah subhanahu wata'ala ya ce imani aikin da mutum zai yi a bashi lada kaso 70 da tsirari ne. Mafi girmansu shine faɗan la ilaha illallah, shine faɗan la ilaha illallah, gusar da abin ƙi daga kan hanya. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana mafi girman shine la ilaha illallah. Sai Shehu Tijjani ya zo ya ce mana mu dinga yin istighfari, muna yin la ilaha illallah. Sai wasu ga hujjoji a cikin Alƙur'ani da hujjoji a cikin sunna da suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana kwaɗaitar da ayi waɗannan abubuwan da wanda ya yi waɗannan abubuwan zai samu. Sannan kuma Sayyida Aisha ta ba wani lokaci da ba ambatan Allah yake yi ba. Kana ala kulli ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a dukkan yanayinsa. Iya kwaɗaitarwa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ma yana yin zikirin nan, kuma a kowane yanayi ma zikiri yake yi. Amma sallah ko kowa ya sallar nafila kamar bayan la'asar misali, ba a yin sallar nafila a cikinta. Sai rukuni na ƙarshe, wannan shine rukuni wanda yanzu ta yaya mutum zai ce waɗannan rukunan ba sa cikin kitabu da sunna, ko mutum ai ba zai yiwu ba. Sai dai kana tare da ni? Ba zai yiwu mutum ya ce waɗannan abubuwan gaba ga hujjojinsu a cikin Alƙur'ani, ga hujjojinsu a cikin sunna, wanda ma menene bid'an nan abun malamai? Mafi yawan malamai sun tafi cewa bid'an nan kamar yadda Ibnu Hajar, abinda ake cewa bid'a shine ma uhdisa wa laysa lahu aslun fi da shi wanda bai da asali a cikin shari'a. Kaga kenan nan mai mafhumul mukhalafati kenan abin da yake da asali a shari'a sai dai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ana sa network ɗin ya gyaru. To bai gyaru ba kenan. Assalamu alaikum warahmatullah. Sharif, a ci gaba, network ɗina ne wallahi ya ƙi gyaruwa.
Ka canza layi ma.
Ayo, ina zan canja, wani layi zan canja? Ai wannan shine darɗin.
Ya gyaran kenan.
Eh, a muna taɓa dai muga abin da Allah ya.
Yanzu dai mun yi magana akan rukunan ɗariƙa gaba ɗayansu, kuma kafin nan mun yi
Na ji kamar ana bayani akan Na ji kamar ana bayani akan bid'a ba.
Akan bid'a yanzu muke yin bayani, wanda mun faɗi abu
Baya asali a shari'a.
Na abinda baya cikin asalin shari'a shi
Shine bid'a.
Kaga kenan akwai idan muka duba mafhumul mukhalafa, duk abin da yake asalin shari'a ba bid'a ba ne ba kenan.
Gaskiya ne.
Abinda mafhumul mukhalafa yake nuna. To yanzu nan mun gama faɗar rukunan ɗariƙa, mun faɗi istighfari, mun faɗi hujjoji.
Faɗi salatin annabi, mun faɗi hujjojinsa a Alƙur'ani da sunna. Mun faɗi la ilaha illallah, mun faɗi hujjoji a cikin Alƙur'ani, suna da asali a cikin shari'a, don haka yin su ba biɗa ba ne ba.
Gaskiya ne. Mun fahimta.
Ne yasa Malaman da suka yi bayani akan bid'an nan sai suka ga cewa idan fa aka ce wancan hadisin da dalala wa kullu dalalatin nari, idan aka ce kowane abu da aka kirkiro a zamanin nan biɗa ne, to abubuwa da yawa za a kore su a cikin addini. Sai suka ce dole biɗa amma ya zamo magabata akwai hasana, biɗa wadda take mai kyau, akwai sayyi'a, biɗa wadda take mara kyau. Ita ce wadda take asali a cikin shari'ar can, kamar waɗannan abubuwan da muka lissafo muka faɗi hujjojinsu ita ce wadda ba ta da asali a cikin kitabu da sunna, kamar abubuwan da zaka iya ƙirgowa, zaka iya ƙirƙirowa wanda bai da asali a cikin shari'a, wannan abin sai a ce mai biɗa. Wanda suka ba da hujjoji takaitu akan biɗa sayyi'a ba, kuma wannan kullun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ita ba kullu kulliya bace. Gwagwarmayar da Sayyidina Umar yayi akan nuna Sayyidina Abubakar a rubuta Alƙur'ani. Kaga Sayyidina Umar da ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce mai a rubuta Alƙur'ani, haka sai saboda bai ba zai ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Na'am.
Kaga kenan wannan rubuta Alƙur'anin, tunda Annabi bai ce a tara Alƙur'ani gu ɗaya ba, ya gano cewa biɗa ne, don haka ba zai ba. Amma Abubakar ya gano abun fa akwai maslaha a cikinsa, wannan abun abu ne, sai ya kira Sayyidina Umar, sai ya ce wannan shawarar da ka bamu fa shawara ce mai kyau, ya kamata. Ina fata ga
Muna fahimta, muna fahimta. Network ɗina ne yake
Sai ya kira wani, sai aka nemo wani Alƙur'ani, sai aka ce shugabanci rubutun Alƙur'anin. Shi ma da aka kira sai ya ce ba zai yi ba, yaya za a umarce shi ya yi abu ba? Ya ce kusa ni na ɗauke dutsen Uhudu ya fiye min sauƙi da kusa. Kaga kenan shi ma yana ganin cewa tattara Alƙur'anin nan biɗa, amma shi ma a ƙarshe da ya gane akwai maslaha a cikin biɗa kai. Kaga wannan yana nuna mana cewa suna da hujja kenan.
Na'am. To,
Sannan bayan wannan
Ahlan salam.
Na'am.
Su ka san wa'inda suke sukan lamarin, abinda suke cewa ai sahabi baya yin biɗa.
Tabbas.
Isa wato abinda Sayyidina Umar ya yi gyara na tarawihi da ya ƙara dawo da ita, ya tsara mata, ya canja mata tsari, duk da shi da kansa ya ce wannan biɗa kyakkyawa ce, amma su suna Yawwa, su suna ganin cewa ai wai biɗa ce wadda take lugawiyya, ta luga ce, saboda ai sahabi baya yin biɗa, haka suke cewa.
Bid'atu hadi.
Na sha ji haka suna faɗar haka.
To ai Gangarowa muke yi, za mu zo a bayan sahabban su ma wanda har yanzu ana yin za ta. Abin da nake so na nuna ma cewa shine su kansu sahabbai sun gane cewa akwai biɗa wadda take mai kyau, akwai biɗa.
Oh, okay, na'am, okay, na fahimta, na fahimta. Na fahimta.
Dan da a ce biɗa guda ɗaya ce ba
Kansu sahabbai suna fahimta cewa wannan abun gashi Annabi bai ba, Amma idan suka kalla ga abu ne mai kyau kuma kaman wani ɓangare na Qur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama za su iya ƙarfafar wannan abin. To ko sai akwai wa'innan abubuwan a cikin hadisai, sai dai kawai ba zahiran za a iya nuna abubuwan ba, za su iya yin su. Shi kake nufi ko ko?
Yawwa. Kuma sai shi kansa Sayyidina Umar da ya haɗa ƙarshe mai ya ce ni'imatul kawo ta da suna bid'a.
Na'am.
A nan muna tare da cewa da asalin shari'a ko a yau ka ƙirƙiro shi wuya.
Gaskiya ne.
Ina fata ka gane.
Ai ban ji ba ne, network ɗina ne yake ɗaukewa.
Yanzu ma kana
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, ni dai yau dai an jarrabe ni da network wallahi. I don't know. Okay, to ina ji network ɗin na ba na wani.
Yanzu?
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullah Sharif.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Kana ji?
Yawwa, yanzu muna ji.
Yawwa, idan abu akwai maslaha a cikinsa kuma ya in ma bid'a ne yana yadda Sayyidina Umar yake ni'matul bid'atu hazihi.
Na'am. In dai
Suna isa na shubha kamar yadda ka faɗa a baya. Kana ji na?
Ina ji yanzu kamar yadda na faɗa a baya.
Sahabbai ba sa yin bid'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdi.
Na'am.
Sai mu ce to ai ba ma iya tabi'ai ba, tabi'ut tabi'i. Idan ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a rubuta hadisi ko bai
Gaskiya ne.
rubuta hadisi ko bai hana ba?
Ya hana.
Rubuta hadisi ya zamo bid'a. Ko
Ahlan wa sahlan. Eh, in dai wannan ƙa'idar za a bi, rubuta hadisi zai zama bid'a, ko ma a ce tunda Annabi ya hana za a iya cewa ma haram ne.
Haramun ne.
Bara in cire wayar can daga
Da aka
Bara na cire wayata daga caji.
Okay. Da aka lura za a dinga ƙarairaki, za a dinga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarairaki. Sai
Na'am.
su tattara hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda suka umarni da a tara hadisin nan sun nuna, sun duba cewa abin da ya sa Annabi ya hana a saboda ka a cakuɗa shi da Alƙur'ani. Yanzu kuma an samu rubuta Alƙur'ani, Sayyidina Usman ya zo ya ƙara rubuta masahib nasa, wanda yana nuna da gani ta kau. Don haka yanzu za a rubuta hadisi saboda ka a dinga wa Annabi
ƙarya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Kaga rubuta bid'a ne, amma asalin shari'a saboda wannan illar da aka gani ya zamo
Oh my God. Kai. Wayyo network ɗina.
Da shi an lokacin.
Wayyo network ɗina.
Kana ji?
Wallahi network ne ke taimun rigima. Ga lokacin mu ya riga yayi.
Wallahi ya tafi.
Yanzu abin da za mu yi.
Eh.
Na so mu buɗe lambar waya ne mu ɗan, to amma ni mu'uzamin abin da ma aka yi
Na'am.
Abin da aka tattauna ɗin wasu duk ban halarce su ba. Amma
Gaskiya ne.
za mu ɗan sa a yi kira ko ɗaya ko biyu ne kafin Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allahu sai mu ɗora.
Na'am, to ƙarashin maganar biɗa fa.
Eh, ai kawai sai sai mu sake sabo ko a sake mana sabo a kan kuma akan biɗa mu biɗa.
Amfani da wani Gane ɗore abin da muka yi a baya.
Eh, a dama to a yi ɗauraya sai mu sa lambar waya.
Abin da muka yi a baya mun yi muƙaddima. Muƙaddiman nan a wato makaman addinin musulunci. Islam, iman, ihsani akan yadda musulunci yake zamowa foundation ƙasa da yin ayyuka wanda suke na nafila da yin ayyuka. Sannan muka kudusi man adali waliya da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu nafila da sauran abubuwan gaba ɗaya mun yi bayani a kansu. Bayan wannan sai muka yi Tijjani radiyallahu anhu da ya ga Annabi a wannan abun yana yiwuwa addini gatacce wanda duk da ba mu faɗaɗa akan wannan suka faru a tsakanin Malam Muniru abu ya ƙare akan wannan da yadda ilimi akan waɗannan abubuwan iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Ala kulli halin sallam ya ba shi wannan ɗariƙar ta Tijjaniya. Shedan kansa idan ya ba da abu mai kyau a karɓi wannan abun. Akan isa Abu Huraira ko sai di
Gaskiya ne, Abu Huraira ba da shedan ba da ya zo ya dinga ɗiban.
Shedan yawwa ya zo ya dinga ɗiban abu ko Annabi sallallahu ayatul kursi
Aka kakkare. Na'am.
To ka ni da abin da shedan ya bayar duk da maƙaryaci ne shi saboda abin ga jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ne mafi aula da a karɓi abu daga gunsa. Sannan
Gaskiya ne.
muka kawo hujjojinsu a cikin Alƙur'ani da Sunna. Hujjojinsu a cikin Alƙur'ani da Sunna. Muka ɗauki la ilaha illallah, ambatan Allah kenan, muka kawo waɗannan abubuwan hujjojin da muka kawo suna tabbatar mana da cewa Allah ya yi umarni da su, har ma Allah ya faɗi sakamakonsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sakamakon waɗannan abubuwan.
Na'am.
Sannan bayan wannan sai muka shiga bayani akan wannan bid'ar da muka fara bayani akan ta, wanda yanzu muka zo za mu tsaya akan bayanin bid'ar, za mu tashi a kansa, saboda wanda suke zuwa suke cewa ai bai basi ba, tabi'ai basi ba, da sauran dai abubuwan da suke ciki, wanda muka tabbatar da cewa malamai da yawa sun tafi akan bid'a hasana, akwai biɗa sayyi'a. Daga cikin malaman Hajar akwai Imamu Shafi'i, Izzu bin Abdussalam da sauran malamai wanda aka insha Allah ta'ala. Sannan za mu ɗauki abubuwan da A taƙaice wannan shine abin da muka yi.
To Allah Ubangiji madaukakin sarki ya saka Sharif da alkhairi. Network ne kwata-kwata wallahi ya hana ni saka tumani. Maganan ma ana yi tana kakkatsewa, ba na jin daɗi. Eh, amma insha Allahu in Allah ya kai mu sati mai zuwa, masu sauraro, insha Allahu a tara. In Allah da za mu dawo da Sharif ya ƙarasa mana wannan program ɗin. Kuma ina gama sai an yi mana bitar baya kafin a ɗora insha Allahu sati mai zuwa. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga waya nan ga duk wanda yake ganin zai kira don gaisuwa ko tambaya, amma iyaka abin da Sharif ya tattauna. Sharif abin da ya tattauna maƙamat na musulunci, sannan sai bayan maƙamat na musulunci sai kuma ya tattauna akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗaɗawa yayi ba yawwa, sannan wato da karɓar abu kenan daga wajen wani, sannan kuma sai akan bid'a, ita kanta bid'ar kuma a cikin ta muke ba mu gama, Sharif bai gama abin nan ba. To haka wannan shi dai, a duk wanda yake da wani tambaya ko kuma wani abin nan zai iya, amma iyaka abin da aka tattauna iyaka nan. Ga shi lokacin namu masu saura minti 1 ma ya cika. Masu kira iyaka WhatsApp, duk wanda zai kira WhatsApp zai kira. Duk wanda zai kira WhatsApp, kada a kira ni direct. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da warhaka, daga ina ake kira, ya suna?
Ina kira daga nan Illela.
Daga Illela ina ke, ya suna? Menene Sharif yana jin ka, menene tambayar ka, gaisuwa ko tambaya ko ƙarin haske?
Da farko dai Allah ya biya ku wannan abubuwan da ya
Allahumma amin, Allahumma amin.
Idan ka Allah da salatin Allah a mafarki ko a
Ba a jin ka, me abin nan, ba a jin ka, sake maimaita maganar ka. Idan menene?
Tambaya ta ce zan yi zuwa ga malam.
Na'am.
Idan mutum ya tsaya uku da salatin Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ba a farki. Hello?
Idan mutum ya menene?
Nace da istighfari da la ilaha illa.
To, ni wallahi magana ta ka ɗaukewa take, ko network ɗina ne ko kuma magana ka ce ba na ji. Ko ka gyara tsayuwarka. Idan mutum yana istighfari yana salatin annabi, menene mafarki?
Kana ji yanzu?
Ina jin ka.
Idan mutum ya tsaya da yin la ilaha illallah da yin salata annabi ta mafarki ko a zahiri idan ce.
Ba a ji sai lokaci.
Ka yi haƙuri mai kira, gaskiya inda kake babu network sosai, ko laifina ne, network ɗina ne. Magana ta katsewa take yi, kuma ga lokacin ya riga har mun ƙara kusan mintuna.
Ya tara wani satin.
9:30 da minti 3 ko? Mun ci awa 1 daidai.
Sosai kuwa.